Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Imam Ahmad, Allah ya ji kansa da rahama, ya fitar da hadisi, kuma hadisi ne ingantacce, shine ana son mutum a lokacin da yake azumi aka kira sallah ya tabbatar kafin a yi sallah ya sa wani abu a bakinsa, ko da ruwa ne ko wani abu mafi karanci, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya yin sallah magariba har sai ya sa wani abu a bakinsa a matsayin buɗe baki. Don haka wannan yana daga cikin abin da ake so mai azumi ya kiyaye a watan Ramadana, ko kuma a lokacin da ya wani azumi na nafila kamar na Alhamis da Litini ko na guda uku a wata ko makamancin wannan. Sannan daga cikin abin da ake so mutum ya yi buɗe baki da shi daga cikin shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutum ya yi iftar, buɗe bakinsa da dabino. Dabino in ya samu ɗanye shi aka fi so, idan ba samu ɗanye ba mutum ya yi buɗe baki da dabino da yake busasshe ne shi. In mutum bai samu wannan dama ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yayi da ruwa, ya zamto dai ya bambanta abin da yake asalin wato na azumi da wanda ba azumi ba, kai ya zamto yayi tazarce har zuwa bayan lokacin da ya sallah ko makamancin wannan. Domin hadisi ya tabbata daga Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Imam Ahmad, dukansu sun nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka. Sannan daga cikin abin da ake so mai azumi ya bashi muhimmanci shine addu'an da ake yi yayin buɗe baki. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da yayin buɗe baki shine kafin mutum ya sa wani abu a bakinsa, amma abin da ya fi fitowa fili shine bayan ka sa wani abu a bakinka ne, ko da dabino ne ka ci, ka tabbatar da cewa ka kai azumi, to a wannan lokaci ake so kai wannan addu'a wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce: "Dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah." Ma'anan wannan addu'a shine ishin ruwa ya tafi, jijiyoyi sun farfado, kuma lada ya samu a wurin Allah. Idan mutum ya iya da larabci fabiha wa ni'mat, wannan abu ne mai kyau da ake so. Idan mutum bai iya da larabci ba, zai iya yin sa da yaren da yake ji, Allah ta'ala yana jin wannan yaren kuma zai amsa masa insha Allah. Sannan daga cikin abin da ake so mutum ya kiyaye shine yin addu'a a lokacin buɗe baki. Idan kana da wata damuwa wadda ta dame ka a rayuwa, ko kana da wani buƙata da kake so Allah ya biya maka, lokacin buɗe baki dama ne da Allah ta'ala zai amshi wannan addu'ar taka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Ibn Majah ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai mai azumi yana da wata addu'a ta musamman da Allah ya keɓance masa, wanda idan ya roƙi Allah ba ta dawowa. Kar ka manta, babba abin da ya fi dacewa ka roƙi Allah shine aljanna, domin idan ka samu aljanna Allah shi zai zama gatanka a gidan duniya. Dukkan wanda Allah ya yarda zai sa shi a aljanna, to ba zai wulaƙanta sa a gidan duniya ba, kuma zai ba shi mafita daga dukkan wani tsanani da ya shiga ciki. Kar ku manta, musamman 'yan uwana 'yan Najeriya, daga cikin abin da ke buƙatar addu'a gare mu, ƙasar mu tana ciki. Idan duk duniya ta yi kyau ƙasar mu bata gyaru ba, to har yanzu akwai sauran aiki. Addu'an mu a watan azumi abin buƙata ne ga ƙasar mu da shugabanninmu da abincinmu da damina da 'ya'yan da muka haifa da dukkan wani abu da muke rayuwa tare da shi. Ta yiwu kai da ka raina kanka kai ne wanda Allah ke amsan addu'anka. Akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa inda za su zo ƙofar manyan mutane za a kore su, ba za a bar su ba. Da za su shigo cikin wurin mutane ba za a kalle su a matsayin manyan mutane ba. Amma idan suka roƙi Allah, Allah yana amsan addu'ansu. Ba mamaki ina cikinsu, ba mamaki kana cikinsu. Don haka kar mu sakaci da addu'a a ko da yaushe, ya zamto muna yawaita yin addu'a, domin Allah yana amsa addu'an bayinsa fiye da yadda uba yake biyan ma 'ya'yansa buƙata idan sun nema daga gare shi. Allah ta'ala ya sa mu yi azumi cikin aminci, kuma Allah ya sa muna cikin wanda yake so ya yarda da su. Mu haɗu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.